Barka da safiya, ga takaitaccen labaru daga jaridun Najeriya safiyar yau Alhamis, 2 ga watan 11 hijira ta 2023 miladiya, wacce ta yi daidai da 18 ga watan 4 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. Wata babbar kotun jihar Rivers da ke zamanta a Isiokpo a ranar Laraba ta bayar da umarnin wucin gadi na hana Majalisar Dokokin Jihar Rivers ci gaba da shirin tsige Gwamna Siminalayi Fubara. Kotun ta tsare shugaban majalisar Martins Amaewhule, mataimakin kakakin majalisar Domin Moyo, magatakarda na majalisar da kuma babban alkalin jihar Mai Shari'a Simeon Chibuzo Amadi. Majalisar Wakilai ta ƙudiri aniyar binciko kashe kuɗaɗen da Hukumar Ƙidaya ta Najeriya ta kashe daga Naira biliyan 800 da gwamnatin tarayya ta amince da shi domin gudanar da ƙidayar jama'a da gidaje na shekarar 2023. Hakan ya biyo bayan amincewa da ƙudurin da ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Aguata ta jihar Anambra, Mr. Dominic Okafor ya gabatar. Majalisar Wakilai a ranar Laraba ta ba da wa'adin sa'o'i 72 ga Akanta Janar na Tarayya Mr. Oluwatoyin Madein da ta gabatar da cikakken rahoto kan amfani da kuɗaɗen shiga tsakani na Naira biliyan 100 na COVID-19 da gwamnatin ta amince da kuma ta fitar na tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zuwa ma'aikatun sassa da hukumomi tsakanin 2020 zuwa 2022. Hukumar Tsaro ta Jihar Ondo, wacce aka fi sani da Amotekun Corps, ta bayyana a ranar Laraba cewa an yi wa wasu 'yan kasuwa aƙalla 20 'yan kasuwa waɗanda aka fi sani da 'yan okada fashi da kashe su a cikin makonni 3 da suka gabata a faɗin jihar. Kwamandan rundunar na jihar Akogun Adetunji Adeleye ne ya bayyana haka a yayin da ake faretin mutane 11 da aka kama da laifuka daban-daban a ranar Laraba. Kuna sauraron labarun daga Twins Empire. Ƙungiyar gwamnonin jam'iyya PDP a ranar Larabar da ta gabata sun gode wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa naɗa tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike a matsayin ministan babban birnin tarayya FCT. Ƙungiyar gwamnonin PDP ta bayyana haka ne a lokacin da suka kai ziyarar ban girma ga ministan babban birnin tarayya a Abuja. Shugaban ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC Joe Ajaero a ranar Laraba ya ce wasu jami'an 'yan sandan Najeriya sun kama shi tare da cin zarafinsa da ake zargin Gwamna Hope Uzodinma na Imo ne. Rahotannin sun ce an kama shugaban jam'iyyar Labour ne a wata zanga-zangar da shugabannin ƙungiyar na ƙasa suka jagoranta don nuna rashin amincewarsu da cin zarafin ma'aikata a jihar. Ministan Babban Birnin Tarayya FCT Nyesom Wike ya shaidawa gwamnonin jam'iyyar PDP cewa ba za a iya tsoratar da shi ba. Ministan ya bayyana haka ne a lokacin da shugaban ƙungiyar gwamnonin PDP Bala Mohammed ya jagoranci takwaran aikinsa na ziyarar ban girma da ya kai masa kan rikicin da ya addabi jihar Rivers. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci Majalisar Dattawa ta amince da buƙatar karɓar bashin dala biliyan 7.8 da yuri miliyan 100 a wani ɓangare na shirin karɓo rancen gwamnatin tarayya na shekarar 2022 zuwa 2024. Shugaban ya buƙaci hakan ne a wata wasiƙa da shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya karanta yayin zaman majalisar. Mambobin Majalisar Zartarwa ta Tarayya FEC sun samu umarnin yin tattaki a jiya daga Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, su yi ko a kore su. Shugaban ya yi wannan jawabi ne a wajen buɗe taron kwana 3 da aka shirya wa ministoci da sakatarorin dindindin da shugabannin hukumomin gwamnati da ma'aikatan jinƙai a ɗakin taro na fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta soke zaɓen tsohon gwamnan jihar Benue Gabriel Suswam a matsayin ɗan majalisar dattawa mai wakiltar yankin Arewa maso gabas. Kotun ɗaukaka ƙara a cikin hukuncin ɗaya yanke da wasu alƙalai uku suka yanke ta ce ta gamsu cewa Suswam ba shi ne ya lashe zaɓen ba.
Kar ku manta ku kasance da mu a koda yaushe a Twins Empire akan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibrin nake cewa ku huta lafiya.